Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da mummunan tsautsayi, ibtila'in da ya faɗa wa al'ummar Najeriya, domin ba matsala ce da ta shafi gwamnati kaɗai ba, har da talakawan Najeriya, na kashe wato adadi mai yawa na sojojin Najeriya a daidai lokacin da suke ƙoƙarin kuɓutar da dukiyar al'umma da 'yan fashi, 'yan ta'adda, ɓarayi suka sace a wani ƙauye mai suna Kundu da ke wato ƙaramar hukumar Wushishi da ke kusa da Zungeru. Wannan mummunan abu ya tashi hankalin Najeriya, kasancewar an kashe da yawa daga cikin sojoji waɗanda suka je wannan farmaki, wanda hakan ya haɗa da wasu ma manyan ofisoshi na soji, wanda hakan ya haɗa da ɗaya daga cikin matuƙa jirgi wanda hafizi ne na Alƙur'ani mai girma, mutum ne mai addini, wanda kamar da za mu saka muku wani hoto wanda Dr. Mansur Sokoto ya saka na yin ta'aziyya, goshinsa kana gani ka san mutum ne wanda yake wato mai yawan ibada ne. Allah Ubangiji ya ji kansa da sauran waɗanda suka rasa rayukansu. Wannan mummunan musiba ta faru ne tun daga ranar Juma'a da ta gabata, inda wasu 'yan ta'adda waɗanda yara ne na Dogo Gide, kamar da kansa ya faɗi hakan cikin wani bidiyo da za mu saka muku, a inda ya kirari da cewar su ne suka kai wannan farmaki. Sun je wannan ƙauye mai suna ƙauyen Kundu, suka yi farmaki akan mutanen ƙauyen, inda suka fasa mutanen garin, mazansu da matansu, yaransu da manyansu, suka riƙa gudun hijira zuwa Zungeru, yayin da wasu suka shiga cikin ƙaramar hukumar Wushishi. Hakan ci ta ba 'yan fashin damar wawushe dabbobin mutane, abin da ya haɗa tsakanin shanu da sauran ƙananan dabbobi, suka yi awon gaba da su. Wannan abu ya faru ranar Juma'a, 'yan fashin nan suka kwana har zuwa Asabar suna kora waɗannan dabbobi. A ranar Lahadi, rundunar sojojin Najeriya sun samu labarin cewa waɗannan 'yan fashi sun wato yin awon gaba da waɗannan dabbobi, kuma suka ga cewa ya kamata a ce sun bi sawu domin kuɓutar da wannan dukiya da mutanen nan suka yi wa mutane ƙwace. A babban titin Zungeru zuwa Tegina, a nan gurin wasu daga cikin sojojin Najeriya waɗanda suka fito farauta waɗannan tsinannu suka yi artabu da waɗannan 'yan bindiga, inda suka yi musayar wuta tsakaninsu da su zuwa wani lokaci. Kamar yadda wasu rahotanni suka nuna, sojojin Najeriya waɗanda adadinsu ba mai yawa ba ne waɗanda suka taru waɗannan 'yan bindiga sun taka rawar gani, inda suka kashe wato 'yan bindigar tsakanin mutum 40 zuwa 50. Sai dai abin takaici, 'yan bindigar sun ci nasarar kashe sojojin Najeriya kimanin mutum 12 zuwa 13. Kamar yadda rahotanni suka nuna, akwai mutum bakwai daga ciki duka sojoji ne, yayin da mutum biyar daga ciki 'yan bijilanti ne, wato jami'an tsaro ne na sa kai. Bayan waɗannan 'yan bindiga sun yi wannan kisan gilla ga waɗannan sojoji, Allah ji kansu, sai suka kafɗa waɗannan shanu suka tafi abinsu. Wani abu kamar da muka faɗa ya faru ranar Lahadi. A ranar Litinin, rundunar sojojin Najeriya ta tashi wani jirgi daga cikin jiragen yaƙi na ƙasar, inda suka nufaci wannan guri da abin ya faru, suka ainihin tattaro gawakin 'yan uwansu da aka yi wa kisan gilla, suka zuba su a jirgi, suka taso daga Zungeru, inda suka nufaci wato ko jihar Kaduna. A daidai wani ƙauye mai suna Cikuba da ke jihar Neja, waɗannan 'yan ta'adda suka yi kwanton ɓauna ga wannan jirgin sama na sojin Najeriya, inda suka fara musu ɓarin wuta da bindiga AK-47 daga ƙasa. Kyautuwa a ce sojojin Najeriya, tare da kare kansu da za su fara yi, su yi ƙoƙari su ƙauracewa wannan yankin da gaggawa, kasancewar suna cikin jirgi. Musamman kasancewar jirgin soji yana da matuƙar sauri wajen yin bauɗiya gami da zilliya a lokacin da ya fuskanci wata matsala ko wani ƙalubale. To amma wataƙila fusatar da suka yi da kisan gillar da aka yi wa 'yan uwansu, suna haƙe da waɗannan 'yan bindigar, suka ga ya kamata a ce sun tsaya sun bayar da cikakken martani. Bayan lokaci da suka ɗauka suna musayar wuta, ƙarshe waɗannan 'yan bindiga suka ci nasarar harbo wannan jirgi, inda ya tafi ya faɗi a wani yanki na wannan ƙauye. Kamar yadda wasu daga cikin mazauna waɗannan yankuna suka ba da takaitaccen labarin abin da ya faru.
Bayanai daga mazauna Zungeru na cewa mutuwar dakarun ya biyo bayan gwabzawa da suka yi ne da 'yan bindiga tsakanin daren Lahadi zuwa safiyar jiya Litinin. Sojoji da dama ne suka rasa rayukansu, yayin da aka jikkata wasu da harbin bindiga, ciki har da 'yan banga. Ga abin da wani mazaunin garin Zungeru da ya nemi na saka sunansa ya shaida min.
Eh, a wanda muka gani dai, an kawo asibitin Zungeru nan, Zungeru FMC, mun ga gawaki na sojoji guda 11 da wani ɗan banga guda ɗaya. Jirgi tabbas ya zo Na Nigerian Air Force ya zo nan FMC ya sauka ya ɗebe wannan gawa.
Sai dai jim kaɗan bayan tashin jirgin, rundunar sojin saman Najeriya ta tabbatar da hatsarin shi a dajin Shiroro a hanyarsa ta zuwa Kaduna. Wani mazaunin kusa da garin da jirgin ya hatsari ya min ƙarin haske, kuma ga abin da yake cewa.
Ai mu a yadda muka samu labari, muna nan a nan a Jarana. Sannan tun da kasa akwai mutane su shi ne wani buguwa ya ce to ga fa jirgi ya mutu a nan ƙasa ƙasa, amma a barayi nan yan bindiga sun kaɓo shi, jirgin ya faɗo yana nan yana ƙonewa. Shi ne suna neman su masa gudu kan wani abu ya zo biyo baya, ainihin yan bindiga sun datse su.
Na yi iya bakin ƙoƙarina domin ji daga ɓangaren rundunar sojin Najeriya, amma hakan ya faskara. Ismail Karatu Abdullahi, Minna, RFI Hausa.
Haka al'ummar Najeriya ta wayi gari a shekaran jiya Litinin da wannan mummunan labari wanda ya ɗaga hankalin kowa da kowa cewa waɗannan 'yan ta'adda sun yi mummunan kisan gilla ga wasu daga cikin dakarun sojojin Najeriya waɗanda suke siyar da rayuwarsu domin bawa al'umma tsaro da kariya. Sai dai rahotannin da suka fito daga rundunar sojojin Najeriya shine cewa an sami jirgin sojan sama na Najeriya ya hatsari, amma kuma daga bisani wani bayani ya fito cikin wani faifan bidiyo da shugaban 'yan ta'adda Dogo Gide fitar cewa su ke da alhakin harbo wannan jirgi na sojojin Najeriya. Abin takaici, a cikin wannan bidiyo za mu ji yadda Dogo Gide yake jingina kansa da addini, har ma yake ɗaukar cewa wannan abin da yake aikin Allah yake, yana mai kiran sojojin Najeriya da su tuba kuma su ji tsoron Allah. Wannan ba ƙaramar musiba ba ce ta sami al'ummar musulmai, ta yadda barayi da 'yan ta'adda suke kirarin cewa abin da suke yi addini ne, wanda wannan yana ɗaya daga cikin manufofin ƙirƙiro su da makiya addinin musulunci suka yi. Ba za mu samu damar saka muku bidiyon Dogo Gide ba, kasancewar yana ɗauke da abubuwa masu tada hankali na nuna gawawwaki a cikin yanayi mai ban tsoro. To amma bari mu saka muku sautin sa yayin da yake magana game da gutsire guraren da suke kabbara, domin hakan zai iya janyo ta tuhuma tsakaninmu da YouTube.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah ta'ala, wanda munin za mu nuna maku kenan ga gawawwakin nan na sojojin Najeriya kenan, wanda su ne suka kawo mana hari kenan da izinin Allah ta'ala domin su halakar da mu kenan. To insha Allahu ta'ala, domin su ga bayan Dogo Gide. To Dogo Gide dai da izinin Allah ta'ala yana nan raye kuma ba zai mutu ba. Ga sojoji ga su nan birjat, ga sojoji.
Abin takaici, a nan gurin yaransa kabbara suke yi.
Jirgin nasu ga su nan birjit. To ku tuba, ku tuba, mu ba ruwanmu da kowa kenan. Ba ruwanmu da kowa kenan, mu kawai ba ruwanmu da kowa sai wanda ya tashe shi zai
Nan wajen ma kabbara ce, mun danne muryar saboda jin kabbarar tana iya zama tuhuma a wajen YouTube.
Da AK-47 aka zo aka kayar da wannan jirgin kenan. Duba ga su nan birjit, ku tuba ku gane kenan. Mu ba fatan mu kenan mu kashe kowa, fatan mu kenan kowa ya gane kenan, ya ji tsoron Allah. Duba wayannan da
AK-47 kuka gansu da su kenan. To da wannan kawai aka riƙe
Kowa ya buɗe wuta kenan. Yana zuwa kowa ya buɗe rafafafafafafa, su ma suka buɗe ana fafa gam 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 gam, sai ga jirgi ya faɗi. Gashi ku gani. To ku tuba, ku ji tsoron Allah. Wannan dai shine. Allah ta'ala ya tausaya mana, ya shige mana gaba. Muna tare da maulal mu'minin ne wa nasiran wa huwa khairun nasirin. Shine ku tuba, ku ji tsoron Allah. Kun ga dai wannan aikin Allah ne, ba aikin mu ba ne.
Na ce kana ji muryar wannan mutum, ka san cewa yaro ne, kamar yadda manzon Allah ya siffanta su da cewa yara ne ƙanana masu wautar hankali, masu wawan hankali. Kana jin maganar Dogo Gide, ka san cewa yaro ne, kuma yanda yake yin wauta ka san cewa jahili ne, bai san hakikanin mai addinin musulunci ba. Yana matsayinsa da ɗan fashi, ɗan ta'adda, ya haɗe kai da 'yan ta'adda masu jingina kansa da addini, suka laƙanta mai wasu kalmomi har da ce yake yi da sunan addini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka waɗannan 'yan bindiga suka saki wannan bidiyo a daidai lokacin da ake gudanar da bincike akan menene sababa hatsarin wancan jirgi. Sai dai abin da ya fi ban haushi a cikin bidiyon shine yadda suka riƙa jingina kansu da addini, har ma suke kirarin cewa jihadi suke yi. Duk fa wannan yana ɗaya daga cikin roman sharrin da Muhammad Yusuf ya yaɗa.
A daidai lokacin da Muhammad Yusuf ya bayyana yana yaɗa sharrinsa, malamai sun ankarar da shi game da fitinar da ka iya biyo baya. Wasu lokutan sai ya nuna ya tuba, wani lokacin sai kuma ya dawo ya ci gaba da yin abin da yake yi. To ga irin 'ya'yan da da'awar Muhammad Yusuf take ƙyanƙyasa nan, an waye gari yanzu 'yan fashi da makami, masu yi wa mata fyaɗe, cikakkun ɓarayi gawurtattu waɗanda ko sallah ba sa yi, suna jingina aikin da suke da cewa aikin Allah ne. Akwai mamaki wanda zai je ya kai farmaki cikin gari, ya kashe mutane, ya kama mata da yara ya ce sai an bashi kuɗi, ya kama dabbobi, ya zub da jini, wani lokacin ma su yi wa matan mutane fyaɗe, tare da cewa mafi yawansu ko sallah ba sa yi, amma su riƙa jingina aikin da cewa wai aikin da suke yi aikin Allah ne. Kar ku manta da abin da Turji ya yi na cewa ya aikata maulidi sannan yana shiga masallaci ya sallah. Duk wannan propaganda ce ta maƙiya addinin Musulunci. Don waɗannan mutanen dukansu ba su da alaƙa ta Musulunci ko ta kusa ko ta nesa, ko da ku a baki suna faɗin haka, kawai yaudara ce. Shi kansa Muhammad Yusuf akwai tuhuma-tuhuma a kansa cewa asalin mahaifinsa yana da alaƙa da Maitatsine, cewa amintaccen yaronsa ne. Shi kuwa Maitatsine ana da tuhuma akan cewa ba musulmi ba ne, wani kafiri ne ya je ya samu horo a wajen maƙiya addinin Musulunci, ya haddace wasu abubuwa na ainihin ayoyin Alƙur'ani da wasu abubuwa da suka shafi addinin Musulunci. Mafiya yawan shubuhohin Marwa Maitatsine shine haramta wasu abubuwa waɗanda Allah ya halasta, gami da kafirta duk wanda ya ɗauki waɗannan abubuwa a matsayin halas, tare da zub da jinanan wanda ya saɓa wa aƙidarsa. Maitatsine yakan kama mata da mazajensu ya killace su a cikin gida. Yakan nemi mata da ya yi lalata da su, idan mace ta ƙi amincewa sai ya kashe mijinta ya mata fyaɗe da ƙarfin tsiya, kamar da muke jin masu ba da labari game da hakan suna ambata. Ganau daga cikin waɗanda suka yi zamani da Maitatsine sun tabbatar da cewa gawurtaccen matsafi ne, domin in ya kashe mutane yakan lashe jinin waɗannan mutane da ya kashe da ke jikin takobinsa. Mutane da yawa waɗanda ya kama ya ɗaɗɗaure su sun ga tsafe-tsafen da Maitatsine yake yi. An ce bayan an harbe shi, jami'an tsaro sun samo layu da yawa a ƙunshe a cikin jikinsa. Kamar yadda a cikin wani takaitaccen bidiyo da aka yanko daga cikin wata muhadara da su Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria suka gabatar, a ciki an ambaci cewa mahaifin Muhammad Yusuf an kashe shi ne a Kano a Rijiyar Zaki a daidai lokacin da yake ƙoƙarin guduwa bayan sojoji sun ci galaba akan mai gidansa Maitatsine. To kaga ba abin mamaki ba ne idan wanda asalinsa jika ne daga cikin jikoki na Maitatsine ko ɗa ne daga cikin 'ya'yan Maitatsine, idan ya kawo da'awa irin wannan wacce su Maitatsine suka kawo a baya. Da haka ana da kokwanto akan haƙiƙanin ingancin musuluncin Muhammad Yusuf. To duka waɗannan mutanen ire-iren waɗancan ne, ba abin mamaki ba ne don su Dogo Gide, su Bello Turji daga cikin shahararrun 'yan fashi da makami da sauran azzalumai masu shan jinin mutane sun haɗe da waɗancan. Domin dukansu zuriya guda ce, dukansu runduna guda ɗaya ce da za ta haɗe a wutar jahannama, kamar da nassoshi na Ƙur'ani da sunna suka tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Khawarijawa da cewa su ne karnukan wutar jahannama. To fa waɗannan mutanen ire-iren su. Zan so in yi amfani da wannan damar wajen wanke addinin Musulunci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga ƙage da ƙazafin masharranta waɗanda suka ƙirƙiro waɗannan ƙungiyoyi, waɗanda suka ƙirƙiro su wasu ne daga cikin gawurtattun maƙiya addinin Musulunci daga cikin manyan ƙasashe, wanda manufofin ƙirƙiro waɗannan ƙungiyoyin shine ɓatawa addinin Musulunci suna, haɗa fitina tsakanin al'ummar musulmai, sace arzikin ƙasashen al'ummar musulmai. Da'iman suna ganin ba za su taɓa jin daɗin duniyarsu ba sai sun haddasa sharri a cikin al'ummar musulmai, sannan za su yi fashi a cikin ƙasashen musulmai su samu abin da za su gina rayuwarsu. Allah muke roƙo da ya mana maganin su a koda yaushe. Nake cewa addinin Musulunci bai zo da ta'addanci ba. Addinin Musulunci ya zo ne da zaman lafiya. Shi yasa addinin Musulunci ya bar dukkan wata maslaha ta kiyaye jini ta hanyar kawar da mai zub da jinanan mutane daga ban ƙasa. Addinin Musulunci ya bi kowace irin hanya ta magance matsalar sace-sace ta hanyar halaka dukkan wanda yake aikata fashi da makami tare da yankewa ɓarawo hannu wanda yake nufin sharri a cikin al'umma. Addinin Musulunci ya zo da maslaha tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Addinin Musulunci ya yadda musulmi ya auri wacce ma ba musulma ba. Addinin Musulunci ya umarce mu da mu yi wa'azi da hikima ga waɗanda ba musulmai ba domin su shigo addinin Musulunci. Addini ne da ya zo da dukkan rahama da jin kai ga bayi ga baki ɗaya. Addini ne da ya zo da umartar bayi da su zama masu jin kai, masu rahama, masu tausayi. Addini ne da ya zo da dukkan gaskiya da lumana, ya faɗa da dukkan ƙarya da ayyukan rashin tausayi da jin kai ga bayi. Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da duniya ta ɓaci da zalunci, zub da jini ba da haƙƙi ba. Ƙasashen duniya na yaƙar juna domin manufofi na duniya, yi wa juna ƙwace da sata.
Da fin ƙarfi. Sai manzon Allah ya zo ya hana dukkan waɗannan miyagun ayyuka, ya yi umarni da adalci da gaskiya, ya kiraye su zuwa ga kalma ɗaya, ya hana zub da jini, ya hana ƙwace. Sai dai abin tambaya a nan shine, shin zai yiwu wanda yake so ya gyara irin wannan ya zauna haka kara zube? Hakan ce ta sa dole manzon Allah ya yi tanadi domin kare kansa, ya haɗa runduna domin yaƙi da maƙiya gaskiya masu yin ta'addanci a ban ƙasa. Kamar da yanzu muka ga ƙasashen duniya na ikirari da hakan, da haƙƙi ko ba da haƙƙi ba, cewa suna faɗa da ta'addanci. Idan wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen yamma suna fitar da maƙudan kuɗaɗe, suna fitar da rundunar soji domin ta horar da mutanen wasu ƙasa don su yaƙi da wani abu da suke kirarin cewa 'yan ta'adda ne suka addabi mutane, duk da yake ana zargin wasu daga cikin irin waɗannan ƙasashe da kunno wutar irin waɗancan 'yan ta'adda, manufarsu shine tatse arzikin waɗannan yankunan. To amma abin da suke faɗi a zahiri, mu yi duba zuwa ga wannan abu. Idan ya kasance ikirarin da ake gaske ne, faɗan ake da ta'addanci, sai mu ce to ai duk abin da manzon Allah yi bai wuce faɗa da 'yan ta'adda da dukkan wasu azzalumai da suke hana haƙƙin ɗan adam da 'yancin sa a ban ƙasa ba, waɗanda suka hana wani wanda ba su bai addinin da ya ga ya kamata yi wa Allah bauta da shi, waɗanda suka hana a zauna lafiya a ban ƙasa. Sai manzon Allah zo yaƙi irin waɗannan. Da haka manzon Allah shine soja na farko da yaƙi da ta'addanci, shine gwamnati na farko da yaƙi da ta'addanci, sahabbansa su ne rundunar yaƙi da ta'addanci na farko, in ma ya gaskata cewa waɗancan ɗin yaƙi suke da ta'addanci. Amma kuma kash, zargin da ake, su ne suke ƙirƙiro irin waɗannan ƙungiyoyi, suke horar da su akan kai farmaki da haddasa fitina ƙasashen musulmai don su ɓata wa musulunci suna. Kaga an yi amfani da 'ya'yayenmu wajen yaƙar addinin mu tare da ɓata addinin mu suna. Kullum mu ake zub da jinanan mu, amma kuma ana ɓata addinin mu suna da cewa ta'addanci ne, ta hanyar amfani da wasu jahilai wawaye waɗanda suke sa riga irin ta musulunci, suke magana da harshe irin na musulunci, sun fito ne daga cikin mu, amma kuma ana yaƙar addinin mu da su da sunan cewa su ɗin suna wa addinin mu hidima. Yayin da kuma a gefe ɗaya maƙiyan mu ke da runduna masu amfani da harshe da alƙalami wajen ɓatawa addinin musulunci suna game da gurɓata tarihin musulunci. Kaga an yaƙe mu da ilimi, an yaƙe mu da ƙarfin makami, ta ko ina shubuha. Kaga daga nan sai mutane su fara ridda, wanda ke wajen musulunci ya riƙa kokwanton shigowa cikin addinin. Da haka ina sanar da mu cewa addinin musulunci kwata-kwata ba shi da alaƙa da ta'addanci, alaƙa ta kusa ko ta nesa. Addinin musulunci shine faɗa da dukkan ta'addanci. Inda a ce za a kwatanta irin tsarin da musulunci ya zo da shi na farko a wannan lokacin, to da dukkan ƙasashen duniya sun zauna lafiya. Saboda haka muna Allah wadai da dukkan abin da 'yan ta'adda suke aikatawa da sunan jihadi a ƙasashen musulmai. Ya Allah, kai mana maganin su, ka wanke ban ƙasa daga waɗannan mutane. Ya Allah, idan sun fi ƙarfin bayinka, ba su fi ƙarfinka ba. Ya Allah, ka ƙara da lumfashin su daga ban ƙasa da gaggawa. Ya Allah, ka bawa jami'an tsaron Najeriya da na Nijar da sauran ƙasashen da ke faɗa da ta'addanci da gaskiya nasara akan 'yan ta'adda. Ya Allah, ka yaƙa mana su da rundunar mala'iku. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan fitina. A ƙarshe bari mu cike da wata takarda ta ta'aziyya wacce Profesa Mansur Sokoto ya rubuta a shafinsa, yake cewa muna jajanta ma al'umma akan rashin wannan gwarzo daga cikin gwarazan wannan ƙasa, Alaramma Flight Lieutenant Ibrahim Adam, tare da abokan aikinsa waɗanda suka rasa rayukansu wajen kare al'ummar wannan ƙasa. Bari mu nazari game da wannan 'yar gabar daga cikin maganganun Profesa. Na ɗaya, wanda ya rasu, wanda shine jagoran tuƙin wannan jirgi, shine wato Alaramma wato Lieutenant Ibrahim Adam. Wannan bawan Allah hafizin Qur'ani ne, tunda har malam ya kira shi da suna Alaramma. Ku duba hotonsa kamar da hotunansa ke yawo, goshinsa ɗauke da alamar sallah. Kamar da kuke gani cikin waɗannan hotuna da malam ya saka, gashi nan cikin kamala yana ɗauke da ɗansa. Kana kallon kamanninsa, bai kama da mashaya sigari ba, balle mashaya giya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa aljanna ita ce makomarsa tare da ƴan uwansa waɗanda suka rasa rayukansu. Amma tare da haka wani ɗan ta'adda mashayin jini, masu yi wa mata fyaɗe, waɗanda watakila ko sallah ma ba sa yi, suke kiran waɗannan bayan Allah da cewa wai su musulunta, su tuba, su ji tsoron Allah. Kaga wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne. Bari mu ƙarasa karanta wannan saƙo na ta'aziyya da jimami na Profesa Dr. Mansur Sokoto. Malam ya ci gaba da cewa Allah ya ji kan mamatanmu gaba ɗaya, mu da muke da sauran numfashi, Allah ya sa mu cika da imani. Babu shakka matsalar tsaro musamman a yankunan Sokoto, Zamfara da Katsina lamari ne da yake buƙatar gudunmawar kowa da kowa. 'Yan ta'addar daga cikinmu suke, masu ba su bayanai informants daga cikinmu suke, masu cinye kuɗin da aka tanada don yaƙi da su, su ma daga cikinmu suke. A haka kuma za a gaya ma shugaban ƙasa cewa matsalar tsaro na ta kyautatuwa sosai, su ma masu faɗin haka daga cikinmu suke. Talaka dai abin da yake nasa shine addu'a. Allah mai jin kiran bawa ne babu shakka.
Kuma yana amsa addu'ar matsatse da wanda aka zalunta. Allah ya kawo mana mafita don ɗaukakar siffofinsa da kyawun sunayensa. Haka Profesa Mansur Sokoto ya wallafa wannan a shafinsa, yana mai miƙa ta'aziyarsa ga al'ummar musulmai game da wannan ibtila'i da ya faɗa musu na rasa waɗannan zaratan jaruman sojoji daga cikin jami'an tsaron Najeriya. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ji kansu, ya sa sun huta, ya ba wa iyalansu waɗanda suka fi su alkhairi, ya saka mana, ya kawo mana taimakon gaggawa. Bari mu ɗan yi tsokaci game da kalaman Profesa na ƙarshe. Abinda Profesa yake nufi, dukkan rukunan da ke da hannu cikin waɗannan hare-hare na ta'addanci wasu mutane ne daga cikin al'ummarmu. Su 'yan ta'addar mutane ne da ba daga wata ƙasa suka hauro ba. Waɗanda ke ɗaure musu gindi wajen ba su makamai, waɗanda ake zargin wasu ne daga cikin masu faɗa a ji, wasu ana zargin sarakunan gargajiya, kamar da ake zargin wasu daga cikin 'yan siyasa. Haka hatta wasu daga cikin 'yan kasuwa duk an zarge su wajen ɗaurewa ko taimakawa ko kuma ɗaukar nauyin ire-iren waɗannan azzalumai masu zub da jinanen al'umma ba da haƙƙi ba. Haka zalika masu ba su bayanan sirri, ire-iren mutanen ƙauyukan da ke kai farmaki, ana zargin su ke ba su bayanan sirri domin su ba su na kashewa. Duka dai matsalar tsaro a Najeriya ba za ta ƙare ba har sai talakan Najeriya gamsu da cewa zai rayu a duniya ko da babu kuɗi, kamar da ɗaya daga cikin malamai ya bayyana haka ɗazu. Ina zaton Sheikh Lawan Abubakar ne a cikin wani takaitaccen bidiyo wanda muka gabatar muku da shi, cewar talakan Najeriya ba zai taɓa zama lafiya ba har sai ya gamsu cewa kuɗi ba komai ba ne. Domin tushen matsalar mu gaba ɗaya a Najeriya shine jarabar son kuɗi. Daga son kuɗi ne mutanenmu suke halasta jinanan junansu. Daga son kuɗi ne mutanenmu suke siyar da 'yanci da zaman lafiya da walwalar al'ummarsu, ko dai ta hanyar amfani da siyar da ƙuri'unsu, ko kuma ta hanyar ziga mutane saboda suna da faɗa a ji a cikin al'umma wajen su zaɓi wanda bai cancanta ba, ko kuma ta hanyar ba da bayanan sirri ga wasu 'yan ta'adda domin su ba su ɗan na kashewa, tare da cewa 'yan ta'addar za su kai farmaki ne akan al'ummarsu. To ta ina za a samu gyara? Wa muke jira ya gyara mana idan gaba ɗaya al'umma ta gauraye da irin waɗannan fitintunin? Wanda zai yaƙe ka yana laɓe a jikinka, baka san shi ne ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya shigo wannan lamari, ya ji kanmu, ya mana rahama, ya tausaya mana ba dan mun isa ba. Wa sallallahu mubaraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.